أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل وآل محمد ولعنة الله الدائمة على أعدائهم من الأولين والآخرين. To yanzu za mu tafi as-sujudu alal ardi li yahlika man halaka an bayyinatin wa Yahya man hayya an bayyinatin. Ko haka mai littafi ya faɗa tun farko, domin mai gaba da turba yayi yana da hujja, mai amfani da turba shi ma ya ci gaba da amfani da turbarsa a bisa hujja. Yanzu za mu tashi, ina jin na shida ne ko, a ƙawalin tabi'ina wa tabi'ihim, ko ita muke. To yanzu za mu tashi a maƙaul ƙaulin sadisi kenan, magana na shida. Ƙalal Harisul Ganawi, ga wani Harisul Ganawi, an lura shine zai mana magana. Yace sajada Murrata bin Sharahil Alhamdani, Murra bin Sharahil Alhamdani. Wannan duk in ana faɗarsa, malamin da ya je makarantar malamai, makarantar gaske ta soro ya karatu, da ya ji sunayen wa'annan bayan Allah duk ya sani. To shine ya ce Murrata abin na Alganawi ko, ya ce sajada, shine wannan Haris Alganawi, shine ya ce sajada Murrata bin Sharahil Alhamdani. Ya ce abin nan Murra dan Sharahil Alhamdani ya yi sujada hatta akala turab jabahatuhu, har ƙasa ta ci masa goshi. An lura, an san akalar turabu jabahatuhu ko, irin yanayin da za ga mutum wani goshinta ko ya wanke sai ka dinga ganin wani alamun. Amma kamar yanzu kaga an gwada mana akwai tsafta ai ko, idan mutum yana tsafta zai zama maimakon wurin koye baƙin kirin ko kuma wani kaga yana ɗan toka-toka wani abu, to akwai ƙarancin tsafta. Mutum ya tsaya ya kalli sai sosai ko, yawwa. Kuma ka kalli Imamu Khomeini, ka fi shi sallah? Me yasa goshinsa bai baki ba tulik ɗin nan? Na'am. To ka gani wani lokacin kuma riya ma tana shiga wannan baƙin. An lura, wani lokacin wata kwalliya ce irin an gaji a gaban Allah ya mujahada da san da zama da irin ko baka lura ba. To kaga akwai matsala irin in baƙin goshin ka ya zamo na a san kana sallah ne, to akwai matsala. Amma ya zamo a zuciyarka kana ɗan jin baƙin goshin ka yana baƙanta ma, ka rasa ya zaka yi da shi ne. An lura? To wannan da dama ka san akwai wanda zai ji shi bai so a gani, kuma shi gashi da sallah. To Allah ne wannan ya ga dama sai ya tuna ma asiri duk da baka so. Amma in kana yi ne dan a gani din, kuma mutum ai zai iya gane ko. To wannan Murra ibn Sharahil al-Hamdani yana sujada har ƙasa ta ci goshinsa. An lura? To bari mu ji shi nasa, in mai kyau ce za mu je ya ta karke da shi wannan cin goshin da ƙasa ta yi masa. Saboda haka alamun ƙasa ta ci goshinka shine a ga yanzu a kafet mutum kake sujuda, ai ina ga zai wahala ya zama an samu wannan alamun ko, yawwa. Amma matuƙa kana sa ƙasa, to ita kuma lallai tabban ne za ta yi. Illa iyaka kai a niyyanka ne ya zamo niyyanka shine kawai kana bautan Allah ta'ala ne, kuma ba ka iya daina ba, tunda manoma ko wani ya zo ko gaisa, ai ka san manomi ne, ba ya ce zai yi manomi ko maƙeri mai kuɗa da hannu yana don kun gaisa ba sai ka ya ce maka shi maƙeri ba ne, ko za ka ji alamu a hannunsa, ba sai ya faɗa ba. An lura? To saboda haka shi ma mai sallah haka yake. Don haka mu ne za mu yi ta kokowa a zuciyarmu mu gyara niyyar mu, kar mu yadda wani abu ya rinjaye mu in ba wannan ba. In ka shiga ban ɗaki ma ka sa goshin ka ya fi ko ina shan gurza da soso saboda ya tabbatar da wajen. To amma duk da haka dai ba ka ɓoye kanka, sai ya rinƙa ɗan wani abubuwa. To amma dai wannan wata hanya ce, dan na san sassa ana farkon fara Nahjul Balaga sun taɓa wannan magana ko a sun kawo batun wanda ya kashe Imamu Ali, in kai goshinsa Khawarijawan haka za ka goshinsu. Ko a tarihin Bawa Jan Gwarzo wanda ya fara da Ɗan Fodiyo, an ce buzu guda uku ne ya huje, in ma ba na rage ba, saboda sujada. Buzu ba na rago ba uku ya huda a inda yake sallah sujuda, a inda malamai suke faɗa. Wani ma an ce ya fi haka adadinsa. Ka ji kamar mai kaɗi, ka san kaɗi shine a cikin taskira, an san taskira ko? Yawwa, wannan abin za ga an sa su ƴan fatoci, fatocin za ga a ci ciki saboda tsabar kaɗi. An lura? To an ce Bawa Jangwarzo har buzu ya huda, to kafa ai yana sujida ko? To amma ta masa amfani? Yawwa, to kaga da ya zamo Sujada ka ta zama irin ta bawa Jangwarzo, sai ya zama ba a san wani ubangiji kake bauta ba, ubangijin Annabi Muhammadu ne wanne ne? Kuma daidai da turban nan kana iya mai da ita kuma ba turba ba da dauɗa. Turba ita ma kana iya mai da ita ba turba ba da dauɗa. In ta yi baƙin nan, to yanzu ai ta tashi daga turba, an samu ha'il. Shi yasa ake son ka samu sanfaifa ka rinka dan da kaga ta yi dilin ɗin nan, sai ka samu sanfaifa ka goge saman ta, ka gyaggyara shi ta dawo ƙasar ta. Amma inda zaka bar turba ka ta yi baƙi dilin, to yanzu ba a turba kake sujuda ba, ba a ƙasa ba ne, a kana sujada ne akan dauɗa, kana sujada akan dauɗa. Kan mu iyalai turba mata yi mulmul ɗin daga har kyalli take, ba magun da zaka ɗora goshi Alhaji ka tashi daga turba yanzu. Ka gani? Saboda haka ita wannan tsafta da kake ji abu ne mai muhimmanci mai zaman kansa. In turba ka ta yi baƙi baƙin nan, goge ta, dawo da ita ƙasar ta yadda take, gara ta ƙare ka sake wata. An lura? To daɗa dai wannan shine. To sai ke ce mana ya yi sujada hatta akala turabu jabahatahu, har sai da ƙasa ta ci masa goshi. Falan ma mata, da ya rasu, ra'ahu rajulun, wani mutum sai ya gan shi, min ahlihi, daga danginsa, family ɗinsa, fi manamihi, a baccinsa. Ka gani ko? Ra'ahu rajulun min ahlihi fi manamihi, wani mutum daga cikin danginsa sai ya gan shi fi manamihi, a cikin bacci, ma'ana a mafarki. Ka anna mawdi'a sujuduhu, kai ka ce gurin da yake sujadan nan nasa, ka hayatil kawkabid durriyi yalma'u, kaman cikakken farin abin nan tauraro cikakke. Ka san akwai half ko? Kaman wata in ya gama, ai yanzu in ka lura bai haɗe ba. Kawkabu durri, wata wanda yake durriyin shine wanda ya haɗe yayin kwabarin. Kamar yanzu in wuta aka kawo kwai full karan ko akwai kuma half wanda a ce mata manja. Yawa, to full karan, to goshinsa kai ka ce tauraro ne full karan, a nan irin hasken ya cika goshinsa, haka ya gan shi yana yin walwali. Ya sa nuruhum baina aydihim ko wa bi aymanihim nurul wilaya. To shine, to sai dan uwansa ya gan shi haka wajen sujada nan ya zama kai ka ce kamar an kunna fitila. Ai mun ga yadda ake hoton ko annabi ko imami ana bi, sai a mai da kan ya haske. Yawa, to kamar haka ya gan shi a mabarki. Sai yake ce masa yau yalma'u, yana baltsi, shine yalma'u. An lura da wannan flashi, yalma'u yana baltsi, lama'a, lama albarku, walƙiya ta, an lura, ta haska, lama'a kenan. Haka ne, lama'a albarku, walƙiya ta bar ta yi flash, shine lama'a. Sai mu riƙe wannan kalmar ta lama'a, a gani ko? Yawwa, to shine ke cewa yalma'u kenan, yana yin baki. To bari mu sauka ƙasa mu ɗauki lambar ta biyu ko? Yace Sifatu Safwa, wani littafi ne mai suna Sifatu Safwa, siffofin tatattu bayan Allah, safwa kenan. Akwai wani tafsiri ke Safwatu Tafasiri ina, amma wanda yake shi nasibi ne ya shi wasu abubuwa na Ahlul Bait a tafsirai sai da ya cire duk wasu falala da ake faɗa, sai da ya canza. Saboda tafasiri ina da shi a gida, ko burin uku ne ma na ɗan manta shi. To amma nan ce Sifatu Safwa, littafi ne mai suna Sifatu Safwa, juz'i na 3, shafi na 34. A nan aka kawo, malamai sun san wannan tarihin wancan abin nan, ya sunansa ma? Yawwa, Murra ibni abin nan Sharahili ko? Sharahili, kaji suna ne, sunan ma irin na mala'iku ne ai ko? Yawwa, Murratu bin Sharahili, ga nan ma gaba na ashi. Murra dan Sharahili huwa min al mutakhallifina an amirul mu'minin. Wanda ya kawo wannan ruwaya, shi mai sujadar, yaya sunansa? Haris al-Ganawi shine ya ce ko ya kawo riwaya. Shi kuma Murra bin Sharahili aka ce mana yana daga cikin mutakallifina an amirul mu'minina, yana daga wanda suka yi hannun riga da Imam Ali. Shi wannan Murra din bai bi Imam Ali ba, bai bi Imam Ali ba. An lura? To min al mutakhallifina an amirul mu'minin Ali bin Abi Talib alaihi salam, yana daga wanda suka saba da Imam Ali. Qala, ya ce inna aliyan sabaqani bi khairi a'malihi, ya ce amma yake cewa haƙiƙa Ali ya girme ni da mafifitan ayyukansa. Ka gane ko? Bi badarin, a Badar Ali ya bi ni, wa zawataha, a komai Ali ya bi ni, wa ana kuma ni shikenan ko, wa ana akrahu an ashrikuhu fi ma hana fihi, kuma ni ban so in ya zama mun yi tarayya da Ali ga wani abu wanda wannan abun shi ya fi so a yi.
Shine ma hana fihi, abinda Ali ya karkata zuwa gare shi, abinda Ali ya riƙa ban so in irin wannan abu, in ji Murra. An lura minal mutakallifina bi amirul mu'minina. Wannan gashi kuma an ce abin nan ɗinsa goshin sa yana kyalli ko? To ai minal mutakallifina li amirul mu'minina ne. Wa qala rajulun mu'minun min wa min ali fir'auna. To wannan ma an ce minal mutakallifina, yana cikin wanda suka saba da Imam Ali. To ko in aiki aka bashi ba, ka san ai akwai wannan irin abun hikima wani lokacin hatta kansa ka tafaran azzalimai kan mu ba su za ta amsa kuma bari ne mu iyale su ko kan je su takura wasu a cikin ko bari kan mu ba su za ta amsa su je su takura wasu bayan Allah a cikin kenan, bari mu iyale. To mun mutakallafi ne bi amirul mu'minin, yana daga cikin wanda ba su ba alba an lura, amma mun san ana ba da aiki ko yau to shine bari ba za mu faɗi duk masasalan ba saboda shegu ne azzalimai, sai je haka kawai su cuci wani ma kila mama wannan abin ganin din yake bai je su cuce shi a banza. To saboda haka Murra kenan yanzu mun ji an kawo mana batunsa, sai yake cewa baya san duk wani abu wanda Imam Ali salamullahi alaihi ya karkata zuwa gare shi. Qamusul Rijal ya kawo juz'i na 8, mutum ya je ya duba, malamai sun san Qamusul Rijal, za a ji labarin Murra. To sai mu koma sama, an lura lamba na nawa kenan? Na 7. To Umar bin Abdul Aziz al-Khalifatul Umawi, Umar bin Abdul Aziz khalifa na Banu Umayya, kana la yaktafi bil khamra, shi ma bai ma gamsu da sujada, bai wadatuwa da iyaye sujada akan khamra ita kadai. An san khamra mun yi a baya. Bal ya zawa alaiha turab, sai ya zuba ƙasa akan ita wannan khamra din, wa yasjudu alaihi, ya rinka ɗora goshinsa akan ita ƙasa din. Kamar yanzu mutum ya samu tabar makaba ko sai duk da haka kuma sai ya ɗebo ƙasa ya zuba akan tabar makaba. Ai tabar makaba ya halatta a sujada akai, amma bai gamsuwa sai ya lalima ƙasa ya sa a kanta. Me yasa? Saboda masaniya da suke da ita, ba ma sallah ga wanda yake tsora goshinsa gaba ƙasa ba, amma fa a bakin annabi da iyalan gidansa. Idan wani ya baka shawara ka rinka sallah sujuda ko da ba akan ƙasa ba ne tsora goshinka, to in ka je lahira ka nemi sallar ka a wajensa. In mutum ya je lahira ya nemi sallar sa, sakamakon sallarsa ga wanda ya sa shi ya rinka irin wannan sallar, amma ba sallar annabi Muhammad ba ne ba. Ka gani ko? Tun daga ta sa alwala kuma mun san ko daidai da alwala. Sheikh Nasir Kabara, Allah ya ƙara masa girman matsayi, ya taɓa mai da alwala sadaki ta yarsa, ya tara ɗalibai ba su jaraba, a zo a yi masa alwala irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka yi ta yi, aka yi ta yi, kin aka samu wani ɗaya zo ya alwala irin alwala da ya alwalan nan, Malam Nasiru Kabara ya ganta alwala dai tsani wadda ta zo daga manzon Allah sallallahu alaihi, daga Allah, ya ci ga fiqhu da malikiyyar da shafi'iyyar da hanbaliyyar da waye ɗayan ma, hanafiyar da ja'fariyar, duk Sheikh Nasiru Kabara ya ga wannan ya makinsa ya kai, sai ce na baka wanci wannan alwalar da ka ita ce sadaki. Mutum ya je bincika a tarihin Malam Nasiru Kabara yaushe wannan abin ya faru, kuma wace ce ya ba da sadakin nata saboda an yi alwala irin ta annabi. Mutum zai ji inda karatun yake, an lura? To saboda haka wannan abin nan Umar bin Abdul Aziz ne ko ake mana magana cewa sai ya sa ƙasa akan kamra ka, saboda menene? Yana so ya sallah irin ta annabi. Bal ya zawa alaiha at-turab, yana sa ƙasa akai, wa yasjudu alaihi, ya sujada akan ita ƙasa din ko. To sai mu sauka ƙasa, lamba na nawa yasa? Ta uku. To lamba ta uku ga ya ce Fathul Bari, sharhi ne na Sahihul Bukhari. Fathul Bari yana nan kaso Kurmi, ko in ka je zaka samu juz'i na 1 shafi na 410. Wannan magana take ta Umar bin Abdul Aziz inda cewa hatta kamra sai ya zuba ƙasa akai yake sujuda akanta, kuma khalifa ne na Banu Umayya. Wa Sharhul Ahwazi, da littafi shi ma Sharhul Ahwazi, juz'i na 1 shafi na 272, shi ma ya kawo wannan magana ta Umar bin Abdul Aziz. Huwa Umar bin Abdul Aziz bin Marwana al-Khalifa, shine Umar dan Abdul Aziz dan Marwana al-Khalifatul Umawi, khalifa na Banu Umayya. Walida, an haife shi sana abin nan shekara ta 69 hijiran manzon Allah.
Aka haife shi. Wa wulliya, kuma aka jibinta masa al'amarin, ma'ana aka mai da shi shugaba. Walliya ma'ana aka yi masa baya, ai ana cewa wilaya ko? To aka shugabantar da shi kuma a shekara ta 99 bayan hijiran manzon Allah. An lura? Sannan kuma wa mata, an tsallaka ko? Kun ga kibiya? Yawwa. Wa mata, kuma ya mutu shekara ta 101. Shi wannan Umar bin Abdul Aziz, kasan tarihi yana bibiye da kowa. An feɗe rago habindi tunda mamacin guri. Yawwa, an feɗe rago habindi. Kuma wata zahada wa azhara al-adla, kuma iyawansa wata zahada ya rungumi zuhudu, ma'ana ya yi dan zuhudu ne shi ma, ma'ana ya gwada zuhudu, ma'ana ya gwada gudun duniya. Kuma wa azhara al-adala, ya yi iyawansa ya bayyana adalci. Wata zahada wa azhara al-adala, ya yi ƙoƙarin zuhudu ɗin duniya, kaucewa duniya. Wa azhara al-adala, ya bayyana adalci. Wa radda Fadak ila walad Fatima alaihi salam, shine wanda ya mai da Fadak hannun ƴaƴan Sayyida Zahra. Sai lokacin sa Umar bin Abdul Aziz shekara da nawa ya zama aka 99 tunda aka ƙwace Fadak sai ran nan. Shekara da nawa manzo Allah ya wafati? Na'am, ta sha nawa? Shekara ta 13 bayan hijira. Tun daga shekara 13 na sai da aka shekara 99. Shekara nawa kenan ka ɗebe a cikin 99? In ka ɗebe 13, 86. Shekara 86 Fadak tana hannun ɓarayi, ‘yan fashi, azzalumai, tana magasu ba. Sai lokacin shi wannan Umar bin Abdulaziz shi ne ya mai da Fadak, ya sa a nemo masa sharifai, ya ce wannan gonar kowa ya sani, tarihi ya tabbatar ta faɗi mata Zahara ce salamullahi alaiha, kuma ba gado ba ne ita, haƙƙinta ne, Allah ta'ala ne ya ce a bata. Addini bai tabbata ba sai da dukiyar wa? Na'am, Khadija baba wace ce? Da takobin wa? Almajin waye? Sai da Khadija inda ba dan ta bar wa Allah dukiya ba, dukiyarta gaba ɗaya, yanda ta zama duk maka ba mai kuɗinta. Ta so sai da Zahara tana budurwa, irin burjin sai da Khadija ta da zama duk duniya a nan lokacin ba wanda ya kai ta tarin dukiya. So saboda haka da aka yaƙin Khaibar, sai Allah ya ce gonar Fadak a ba wa Sayyida Zahra haƙƙinta ne na dukiyarta, in ji Allah ba, in ji manzon Allah ba, dukiyarta da babarta ta sadaukar da ita a taimakon addinin Allah. Addini ya kafu, to ga wannan ta fara tabawa Fadak, kuma gona ce da ta amsa sunan gona, duk abin da ake buƙata. Ka san ana cewa gidan gona ko? Ana cewa akwai gidan gonan Obasanjo, akwai na Laima Jibrin, akwai na Nana, akwai na Nana ko? To shi fa wancan gidan gonan duk abin da ake buƙata a cikinsa akwai. Domin wannan a lokacin Imamu Zainul Abidin da haka ya samar da mwaluna da yawan gaske. Sun rinka ɗiban ma'aikata ana zubawa, bayi za a sayo a zo a zuba su a Fadak su shekara su yi aiki. In suka aka girbe sai su ce to duk abin da aka samu kowa dama aikin da sai da Zahra suke. Ko shi abin nan na biyu, abin nan na biyu ko bari abin ne su abin nan na biyu da ya abin nan, ai caye idan ka bai ka san sai da abin nan na ɗaya ya baiwa sai da Zahra takarda, ya yi sayinin ya yadda sai da Zahra ta je ta karɓa. Yana bata abin nan na biyu yana fuzge ya yaga ya watsa ya ce sai dai ki mutu ba za a baki ba. Ya matsa takardar ya zubar, ya zo ya ce da abin nan na ɗaya, kai baka da hankali, duk dukiyar garin maka gaba ɗaya yana cikin Fadar, in ka bata sai ta ɗebe mutane jama'a gaba ɗaya, saboda ita ba komai za ta yi ba, ciyarwa za ta yi, kuma duk wanda ka ci da shiga mallaki baka da hankali za ka bata, an hana ta ɗin ta je ta mutu. In ji abin nan na biyu. Jama'a ana binne mutane fa da yawa. To abin nan an ce meye abin nan, abin nan na ɗaya da abin nan na biyu su ne suke sai da Zahra wannan abin ko ya ƙwace ya yaga. To Umar bin Abdul Aziz a lokacin sa gashi nan, na so na ɗauko littafi da ya wazihin magana akan batun mai da ita ɗin, dan har muƙabala an yi cewa ba a yadda ba. To akwai wani malami da ya ɗirkikin littafi ana kiransa Layali Bai Shawara. To ya kawo ta yadda ma da abubuwan da ya fara ko wanda sai karyata cewa ba haka ba ne. To na so mu ɗauko maganganun nasa, saboda ka zo wani in ya ji wannan magana haka kawai sai ya kama ya hau bori, yana da ruƙiya ce ga zai irin wannan magana idan ma mun binne ko mun ce abin nan da abin nan shi kenan. To mu dai ba ruwan mu, Duk wanda ya ja da gidan manzon Allah wallahi ba ya da kima a wajen mu. Kuma ba mu damu ba da shi. Mu ba zagi muke ba. A'a, kawai baya gaban mu. Ba mu san shi ba, ba shine shugaban mu ba. Shikenan ba rigima bace ba ai. Ba mu san shi ba, ba shine shugaban mu ba. Duk wanda ya ja da gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Umar bin Abdul Aziz ne ya tara yan fadarsa, shi kuma da inda Allah ya masa gyaɗa dogo din ya ce gaskiya a mai da Fadak zuwa ga 'ya'yan Fatima salamullahi alaiha. To shikenan sai ke cewa wa mana'a la'ana ali amirul mu'minina, kuma shine ya hana daga nan, daga lokacinsa aka daina la'antar Imam Ali akan mumbari. Ba muna ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna Allah sallallahu Muhammad wa alma mace ashhadu anna aliyan waliyullah ba. To a lokacin Banu Umayya ƙarƙashin jagorancin Muawiya yasa ne in ka zo kiran sallah an ka ce ka shaida Allah ɗaya ne, ka shaida Annabi Muhammadu manzon Allah ne, sai ka ce ka shaida har wala yau Imamu Ali da ba zan yi tsinuwa ba kan wani yayanka a ce wazai da wani masu ya ce ya shaida Imamu Ali. An lura? Amma tsinuwa ce a wajen. Sai ka ce har wala ashhadu anna aliyan, sai ka faɗi wannan magana. Kamar yadda mu sai dai mace sai dai in ce ashhadu anna Muawiya la'inullah, ashhadu anna Yazid la'inullah. To su haka suke cewa da Imam Ali. To shine da samu wannan galabar sai wadda daga cikin malamai kuma wani ya ba da shawara a gyara ita ma wannan gun, tunda ta zauna a bakin jama'a. In duk a iqama an haddace da ta da kiran sallah shekara wajen 70 da wani abu ana yi, tunda nan in kun lura a cikin 90 kaɗai bai sha uku shekara nawa? To 70 da wani abu, ai 10 da wani abu ne Mu'awiya ya dan samu motsi ya dago, yasa ake ta wannan abubuwan tun Imam Ali din suna nan a raye din ake wannan in an zo wajen sallah. An lura? To sai ya zama tana cewa wannan kalma ita ake faɗa a kiran sallah, sai da aka yi wayo sai aka ce kai wannan abu ba haka ba ne ba. Shi wannan Umar bin Abdul Aziz ya ce mana la'an, ya hana la'anta wannan la'inu din da ake faɗa da Imam Ali ɗin nan ala amirul mu'minin akan Imam Ali alayhi salam alal manabiri. Kun gani jami'i mumbar ƙwaya ɗaya kenan, manabir mumbarori, duk inda ake kiran sallah ko a yi huɗuba ta juma'a sai an tsinewa Imamuna Ali alayhi salam akan mumbari. Akwai masallacin da ake gina ana kiransa masjidul la'an. Limami ne sallar juma'a yayi huɗuba ko da gangan ko ba da gangan ba bai tsinewa Imam Ali ba. Da aka taso daga masallaci fadawa ma yan ganin sa ido, sai wani ya raba ya ce a batan dai akan makalla ka san baka tsiniya wannan mutumin ba fa, cewa waye ake tsiniya akan mumbari? Ce ban yi ba, zai je kai karasa ba. Da ya bashi wannan shawarar, da ba dan ya tsaya a wannan filin ba yayi ƙara'i, to in ya je kuma zuwa zai gaya ma aure kuma a daren wannan limamin ya tashi daga aiki. To amma Allah ya taimake shi, shi munafincin security bai yi ba sosai, ko kuma kila ya san illa da take ciki ya rabo ce baka zagi mutumin nan ba fa a mumbari yau. An lura? Baka zagi mutumin nan ba fa yau akan mumbari. An lura? Wannan aiki ne na Allah, ba ziyara ake sai da zara ba. Yau wato ai Allah ne gane ba? To saboda haka sai wannan limamin ya tsaya a nan inda aka tuna masa ya la'anci Imam Ali. Sai aka je aka bai Mu'awiya labari, ai liman wane yau a masallacinsa ya manta bai tsiniya mutumin ka ba. Mu'awiya ce ya manta ce, amma ya tsaya guri kaza ya rama ya yi ƙara'i. Ya ce to a je a gina masallaci a wajen, a je a gina masallaci a wajen da ya ƙara'in tsine wa Imam Ali. Aka zo aka gina masallacin ake kiransa da masjidin la'an. Ku duba jama'a, wannan duk malamai sun sani. To saboda haka daga nan ne mabiya maza ma albaita sai aka canza ake ce ashhadu anna aliyan waliyullah, ashhadu anna aliyan waliyullah. Dalilin da yasa kenan ba ta cikin kiran sallah, amma saboda Muawiya ya sa tsinuwa a wajen, to da aka zo gyara sai aka canza ake mai da ita ashhadu anna aliyan waliyullah ake faɗa. Ka san wasu suna cewa wai ai ƙoƙari ma muke nan gaba ma a ture annabi ma a rinka ce ashhadu anna aliyan rasulullah. Ƙarya ne. Ka ji dalili, kuma duk mai karatu ya sani, mai karautu shine yake buga kan jama'a, amma duk mai karatu ya san ga dalilin da ya jawo aka mai da ita ashhadu anna aliyan waliyullah. Ka gani ko? Kuma ba dole ba ne ba ta bakin malaman Mazhabin Ahlul Bait cewa ba ta ma daga cikin sharadi na iqama da kiran sallah, haka malaman fiqh suka kawo. Amma mun san menene ake nufi, ko malamai ne suka faɗa ko ba malamai ba cewa ba ta daga cikin sharadi? Malamai ne suka faɗa ko? Amma kai a zuciyarka zaka ji tana daga ciki. A ni na ji an lura ni ba zan yiwu ba in yi ɗin, amma wannan maslaha ce aka kawo. Akwai wani abu da ake kawo mana na karhanci cewa karahiya ne ka saka hotuna a ɓangaren ibla a ɗakinka. Kun san me a dalili? In kana sa hoton sai a imma da su malam Zakzaky wajen ibla kana sallah, za su ce su kake bauta. Saboda rarrashin ƙwaƙwalwar mutane a ce kan mu rinƙa sa hotuna a ɗakin mu a ɓangaren gabas. Shi annan ka lura sa hoto a ɓangaren gabas ɗan alƙibla an hana mu. A lura saboda me? Saboda wawaye in sun kantar da hoton ka gabjeje ko na sayar ko na abu, ka san ƙila ai da zaka samu wani hoton in wani ƙato ka sa a gaba, sai a ce je ka gani Ali yake bauta ba Allah ba. To wannan ma duk saboda wawaye sai aka cire. Amma kai yanzu dan ka zo wani guri wanda ba sani ba, in za ka yi sallah ga ɓangaren an sa hotuna, za ka ji wani abu a ranka? Ba za ka ji komai, ai ba hoton ne gaba gare gaba, Allah kake bautawa. Kai da ake so ka ɗauko hoton kabari ka sa a gaban ka za ka yi sallah, haka ake so. Ai duk kyamarar zuciyar mutum ana so ne lokacin da za ka yi sallah sai ka ɗauko hoton kabari, ga wani nan wane ne wannan, ko ma wanne ko kai ana binniya. Da ka kabbara sallah sai ka ɗauko hoton lokacin da ake binne sai ka ajiye a gaban ka, za ka ga wancan. To sai ka kaddara in ka gama wannan kila za a yi ma irin ta wannan da ake binne a kabarin nan. Wannan sallar da na in ba ta karɓa shi kenan na taɓe. Wannan sallar da nake yanzu in ba ta daidai ba, in ta kama kuma in na gama ta yanzu za a kai ni irin inda aka saka wannan ramin da na kawo hotonsa gabana, shi kenan na taɓe tunda ban yi sallah ba. Kana cikin wannan larura yaushe za ka shagala da hotuna? Kaga ai ba zai ba ko? Ba na ce akwai wani ɗan uwa da wani mutum wai an gama sallah yake samun sau wato ainihin ka rinka daidaita, ka tabbatar da ka daidaita yan yatsunka, ƙafarka ba ta taɓa yan yatsan mutane. Yace da Allah ya haƙuri, zuciya ce nake ta fama da ita, ta ƙi ta saita ga Allah, ni ban ma san kafa ta ba ashe kai ka kula. Sai ya garau kuma an lura kaga ai gyara ya maza. Yace wallahi ni zuciya ce nake fama da ita, ni yan yatsu ma na san ma wani dan yatsa, zuciya ce nake ta fama tana ta kwana ta ki, ashe kai kana kallon yan yatsun mutane ma, ni ban kula, ya haƙuri da Allah. Aga ai ya masa gyara ko? Yawwa, to wannan shine, to irin wannan hikima wanda ita ake so mutum ya zama. Amma ba wai dan na kawo wannan magana ne akan cewa ashhadu anna aliyan ba ta daga cikin sharadi. Malamai sun rubuta a cikin littattafai sosai na fiqh na Shi'a, amma dan tasliya ce li qulub a'da Ali, kar su ɗauki wani abu na daban. Abin da suke fassara mu amma ma da dama ba ta daga cikin sharadin kiran sallah ba na farko. Haka kuma batun saka hotuna a gaba, kaga duk wannan shi ma an kawo mana ne, amma kai sai ka gane ka ankara, saboda muna da wawaye. To kuma ko a yanzu ne kaji an ce kar ƴan uwa su yi kaza, sai ka haƙura. Ko ba wai dan wannan, ko da abin wajibi ne aka ce kar ƴan uwa su yi kaza, to sai ka kalli meye na gaban namu suka hango suka ce kan me wannan kaza ne, sai ka haƙura ka bari. Ko da wannan abun ba wajibi ne aka ce kar a yi kaza, to sai ka bari. An lura? To wannan shine kamar haka. To sai yake cewa wani littafi ne ka mana? Raji'u tabaqat. Yawa kaje kai muraja a cikin tabaqati juz'i na 5 shafi na 242, wa qamusur rijal, da kuma qamusur rijal juz'i na 7. Ina jin kamar shine ƙarshen wannan ko? Yawa, to bari mu maimaito a guje sai musallan mutane. Yake cewa abin nan qala al-Harith al-Ganawi, akwai Harith al-Ganawi ya ce sajada Murratu bin Sharahil, Murra bin Sharahil al-Hamdani ya yi sujada ala ata akalal turabu jabahatahu, har sai da ƙasa ta ci goshinsa, ma'ana ta yi alama. Falamma mata, da ya rasu, ra'ahu rajulun, wani mutum sai ya gan shi min ahlihi, daga mutanensa, fi manami, a baccinsa, ka anna mawdi'a sujudu, ya ce musu kun ga gurin sujudan nan na Murra, wallahi na gan shi a mafarki ya zamo ka hay'atul kawkabu durri, kaman tauraro full karan. Bari mu ce in kunna fitila ta zo motar ba manja ba, yau wato bari mu ce kawkabu durri, cikakken tauraro wanda ba ɓangare ba, kuma haskensa ya kai yadda ake so. Yalma'u, yana balki, haka ake cewa, an sakwata ne suke cewa balki, yawwa yana walwali za mu ce ko Yana flashing shine yalma'u. A gani ko? Lama'al barqu aw baraqu. Walqiya ta wannan wal din shine lama'a. Ita kuma barqu din ita ce barqu. Lama'a kuma ta yi balki. Barqun daban, wannan hasken daban. An lura? To shine kamar a ce waya ta haska. Yawwa. Umar bin Abdul Aziz khalifa ba Umayye kana la yaktafi bil khamra, shi ma ya kasance bai wadatuwa da sujida akan iya khamra kadai, bal ya ɗau alaiha at-turab, sai ya zuba kasa akai, wa yasjudu alaihi, ya sujada akan ta. Saboda menene? Girmama wannan umarnin. Kuma kun ga abin da ya jawo masa. Shi wancan ya dawo masa hasken goshi saboda umarnin na waye? Waye ya tsaye da sujada akan ƙasa bayan annabi? Imam Ali. Me yasa shi ya nace na Ali ɗin nan? Alhalin gashi an fidda har da hadisi cewa ya halatta kan komai maka sujada, shi me yasa bai yadda ba? Da shi to shikenan, bari mu yi gaba. Ya fita mana da lamba ko? Ita ce lamba ta biyu ko? Yin ce Siffatu Safwa, littafi ne wanda yake ka san ana cewa siffatu menene ma shi'a ko? Yawwa, ko wani littafi mai cewa siffatu shi'a ko? Alamomin yan shi'a, kamannin yan shi'a da san na dan manta sunan ne dai. To wannan siffatu safwa dai, duk safwa din ne sunan shi'a, shi'a ita ce safwa da an lura. Juz'i na 3, shafi na 34, nan aka kawo Murra bin Sharahil huwa min al-mutakhallifina an amirin, yana daga cikin waɗanda suka yi hannun riga da Imam Ali amirul mu'minin, aminci Allah ya tabbata a gare shi, Ali bin Abi Talib alayhi salam. Kala ya ce inna aliyan, ya ce haƙiƙa Ali sabaqani bi khair, ya zarce ni da alheri, ya zarce ni da alheri, ya bi ni alheri. Wannan kalmar kowa yake iya faɗar ta? Kowa yake iya faɗar ta? Yanzu misali muƙaddara ko da su sayar ba su ce Malam Yakubu duk wanda ba ya masa jaraba irin taka ba ko da sauransa, Allah ya samu adamshin ku, ko a ce sai da bai faɗi haka ba, kowa ne zai iya cewa Malam Yakubu ya fi shi? Na'am, kowa zai iya faɗa? Sai ni ko ni ne zan iya cewa Malam Yakubu ya fi ni, kuma haka Allah kallon da nake ya fi ni. Akwai wani mutum, Allah sarki, yana ɗan yin waƙe, sai wasu shaidanu suka bi. To shi abin ganin ɗinsa ana tunanin yana ɓangaren sharifai ne. Sai wa malam, ina Malam Adamu tsoho ne ma yawa waƙa, ya ce dalla kana sharifi za ka tsaya kana waƙi wasu ƙatti, wai ƙatti, wai kana sharifi za ka tsaya kana wasu ƙatti waƙa. An lura? To shine shi mai waƙan yake gaya. To ba nan ba nan ba kan na faɗa da zai wata magana, to amma bari mu ƙyale sai nan gaba ko bari mu ƙyale. To wai ana waƙi wasu ƙatti. An lura? Ba su ga irin tawazu'un da manzon Allah yake yi ba ga bayin Allah? Ba su ga tawazu'un da sai da Zahra suke yi ga bayin Allah ba? In ai tabbatan ma kana jinin manzon Allah shine ka zama mai tawazu, mai girmama mabiyin Allah. An lura? Ko da shi ba sharifi ba ne. To amma wa ma adraka manhu, shi ma na Yaquba ya wa ma adraka manhu, shi ma na Adamu tsoha, wa ma adraka manhum, almajiran malam Zakzaky din. Wa ya baka labari su ba ko dan ba su fito sun ce maka su kaza da kaza, su kaza da kaza, su kaza da kaza ba? Ai mataki ne. An lura? Ba an ce abin da ya zama wajibi ma, idan wannan wajibin naka zai iya jawa wani halaka, kana iya dan ko yanzu inda wasu za su ga Malam Yakubu da koren hijabi ce shi kenan, shi kenan, kaga shi ma ya ƙwace, wai shi ma yanzu a dinga ce masa yadda kenan. An lura? Inda wasu za su gaga kaga shi kenan. An lura? Kaga sai a buɗe sabon shafi har wani yau ko mana da matsofa a gan shi da koren hijabi, irami ya sa ya za a je daɗa shi kenan, ka gani. To na san akwai wata kalma ta faɗa kan shekuru da ce sayid sidi, na ce masa sidi sidi ko turi. To sai wani ya zo yake cewa wa ya ce maka shi ma malam Turi sharifi ne? Ya ce ai ba sharifi ne. Na ce sidi kuma shi kenan ya zama sharifi. Sai ta ne ta kuna ce kai baka san na yi waƙa na ce ya ni ina son ka ba, ya Zakzaky dan Zahara kan manzona.
Baka san an zo an ce mun uban waye ce Malam Zakzaky sharifi ne. Kowanne yanzu har yanzu yana nan yanzu ma ya gani zai ce uban waye ce maka Malam Zakzaky sharifi, ku kuke jawo mutane masifa. Ai ta fitina. Na ce masifa ce masifa za ta ƙare akan ka. Ai ta fitina. Sai ya ce wai, sai na ce masa ai inda malam, in Malam Zakzaky ba sharifi ba ne. Na ce masa inna a tsayana kalkausar ba ta da wata fa'ida. Eh, gidan me na ce imana in dai har Annabi Muhammad wannan aikin gidan nasa sai ya ɗauko ƙodago a gidan wasu ƙatti, to inna a tsayana kalkausar ba ta cika ba. An lura? Saboda haka wannan gidan na Annabi, wannan tutar ba mai riƙe ta sai jinin Annabi. Amma ka jira sai gani. To irin waɗannan abubuwan shine dalili ne yasa na faɗi wannan magana ko? Yawwa, saboda wani ya yi baitoci to bai dace a ce wai mu rinƙa biyo wa yadda suke kirɓo abubuwa ba. Kai ka rinƙa auna abinka a hankali a hankali a hankali a hankali saboda yanayin abin ganna. Wani guri ne muka sauka? Na'am? Yawwa, wannan dalilin ne yasa muka faɗi magana ko? Yace Ali ya fi ni bi khairin, alheri shine zaka ce sabaqani bi khairin ko bi khairi amali. Ali ya fi ni da mafifitan ayyukansa bi Badarin, tun daga Badar wa zawatiha da ma'abutan, ma'ana yaƙoƙin da aka yi gaba ɗaya ka ci kaf Ali ya ɗara wa maza, daga mazajen kuma ya ce har da shi. Ka gani ko? Wa ana akrahu an ashrakuhu, ni ina jin tsoron in tarayya da Ali fi ma hana fihi. An lura da abin da Ali alaihi salam ya karkata zuwa gare shi. An lura? To ita ma wannan fi ma hana fihi din akwai maganganu a kanta sosai sosai. Kamusul Rijali shi ya kawo magana wannan bawan Allah juz'i na 8, Fathul Bari, a ita ce juz'i na wannan namba na 3 ne, sai mun karanta karatun Umar bin Abdul Aziz ko shi ma muke dama. Yawa, to Umar bin Abdul Aziz a Fathul Bari yake cewa a juz'i na 1 shafi na 110 da sharhin Ahwazi, sharhin Ahwazi juz'i na 1 shafi na 272. Umar bin Abdul Aziz shine Umar bin Abdul Aziz bin Marwan al-Khalifa al-Umawi, dan Marwan al-Khalifa Banu Umayya, an haife shekara ta 69, an ba shi shugabanci, ma'ana an man mubaya a matsayin khalifa shekara ta 99, sannan kuma ya yi wafati shekara ta 101. Ka gani ko? Kuma wata nazaha wa azhara al-adala, yayi wata zahada zan ce afwa, yayi zuhudu, ma'ana ya gwada gudun duniya daidai iya iyawa. Zaka ji ana kawo misali, na san ina jin ko a Katsina tune ma sai sun taɓa kawo mana batun wani ko gwamna ne a lokacin Umar bin Abdulaziz, ya ce sai da yake cewa suna karatu a ofis ɗinsa na gwamnati, sai matarsa ce ta kama ziyara, sai ya kashe wannan fitilar ta ofis ɗin gwamnati, ya ce a je gida a ɗauko masa fitilarsa da ya zama masa mai da kuɗinsa, sai ya kunna. Sai aka tambaye shi me ya kawo haka, ya ce a yanzu na gama aikin ofis, mata ta ce ta zo za mu gana, wannan fitilar kuma ta gwamnati ta al'umma ce, saboda haka da in na yi amfani da ita a hajata ni da matata na ci kuɗin talakawa, kuma gara in je lahira Allah ya tuhume ni da na cuci mutum ɗaya da in cuci kayan gwamnati, domin in ka cuci kayan gwamnati in jiha ce duk ɗan jihar nan kowa ɓandala ɗayan ka ɗauka da jiha, ya ce duk ɗan jihar nan kowa yana min ka ɓandala babba da yaro. Saboda haka sai kashe wannan. To sai ya kawo batun wannan gwamnan na lokacin Umar bin Abdul, kamar ma Umar bin Abdul Aziz ne zai dan suke faɗa. To kaga daidai gwargwaro in aka ce wata zahada ya gwada zuhudu, wa azhara al-adla ya bayyana kuma adalci babba ma da yayi, waradda Fadak shine ya mai da Fadak ila walad Fatima, zuwa ƴaƴan Sayyida Zahra, amincin Allah ya sa aka yi masa cigiya a sa masa sharifi kowaye ya zo wannan Fadak ɗin gadon su ce, ta babar su ce, shine ya mai Umar bin Abdul Aziz. To Allah masa sakamako ko wa mana'a, sannan kuma shine ya hana mai la'ana Ali, shine ya hana tsinewa Imam Ali a abin nan Amirul Mu'minin, amincin sarkin mu'minin alayhi salam, alal manabiri akan mimbarori, ta yadda aka san ba mimbari ɗaya ba, yawwa alal manabiri akan mimbarori shine ya hana. Raji'i tabaqat, kaje kai muraja a cikin littafin da ake kira Tabaqati juz'i na 5 shafi na 242, Da Kamusul Rijali shafi na juz'i na abin da ya shafi 7 ko nan ne muka tsaya. To alhamdulillah, Allah ya albarka, Allah ta'ala ya amfana da abun da muke ji, kuma wannan ya ishe mu hujja. Kaga ana fitan mana ne da hujjojin abin da ya shafi sujuda akan ƙasa daga bakin wa muka ji. To duk ga su ire-iren wa'annan bayan Allah, kuma su wa'annan ko da suna jayayya da Imam Ali, to sujuda nan akan ƙasa ta jawo musu, ta musu tasiri. Domin da ka tadda Allah kana faɗa da sharibai, in ce sharibai ko tunda shi lokacin sa ai kaga sai da Zahra din ba ta, amma ya gano cewa an daina haƙƙin sharifai. To da ka tarar da Allah fa kana faɗa da ƴaƴan Fatima salamullahi alaiha, gara ka tadda Allah baka taɓa sallah ba amma kana ƙauna annabi da ƴaƴansa. Ƙila wani ya ce la ilaha illallah, za su hana jama'a sallah. A'a, ba haka ba ne ba. Da ka je lahira kana sallah kana gaba da ƴaƴan Fatima, gara ka je lahira baka taɓa sallah ba amma kana ƙauna ƴaƴan Fatima. Baka taɓa sallah ba. Wata rana Malam Mustafa Liman ya alƙara lafiya, lokacin da waƙarsa tana ƴar manzo na ce, ya ce inda yake cewa ka taimakawa sai da Zahra. Amma annabi ya ce ya fi jam'in sallah ƴar manzo da ko ita ce ko? To a dai lokacin ana farko farko fahimtar haka, wani ne haka bai ɗan gama fahimta ya ce ka je a yaudar mutane ne ta zan je in sallata. Ka taimaka wa manta, ya ce ya fi jam'in sallah, in annabi ya ce kai wallahi sai zaunar da mu, ina jin ba za a yi maka bari je in sallata. To haka ne lamarin. Daga zaman Allah kana musulmi kana sallah, amma kana gaba da 'ya'yan Fatima ko mijin Fatima, to gara ka je lahira baka taɓa sallah ba amma tsakaninka da 'ya'yan Fatima akwai ƙauna da taimakekeniya. John ya ishe mu abin a kwatance na Karbala ko wanda ya shahada tare da Imamu Hussein bai taɓa sallah ba kuma daɗa. Haka sannan hadisin da manzo Allah nan ma mun karanta shi ko yake cewa idan mutum ya ko mutum zai shekara 1000 ko nawa ne ma dubun nan a tsakanin Hajar wal Maqam, baya bacci da daddare, yana ta karatun Qur'ani da salloli, da safe baya cin abinci yana azumi. Ya faɗi adadin shekarun dubun nan a nan yana ibada. Ya ce idan ya zo mini, hadisul qudsi ne, Allah ya ce da annabi ya gaya, in ya zo mini mutumin da yake wannan, in ya zo mini a zuciyarsa akwai masa ƙala habbata kardalin ma muka karanta a nan ko ƙwaya kardal ɗan gadagi wanda ya zama ƙauye ya sani ko ƙwaya komayya, amma na gadagi ya ɗan ɗana na komayya ko to ƙwayar gadagi kamar ƙwayar bado, bari mu ce na bado, duk da ya ɗan ɗana shi kaɗan shi ma, ya ce in ya zo a zuciyarsa akwai misalin wannan na ƙin ala a zuciyarsa, zan saka shi a wuta. Allah ya ce wala ubali, ban damu da duk wannan sallolin da ya bar da zaman sa bai taɓa bacci da dare ba shekara 1000 ko nawa ne na mata adadin duban nan da azumomi. To ashe kaga wannan magana ta zo cewa ka cimma Allah baka taɓa sallah ba amma kana ƙauna Ali da dukkanin zuriyar sai da Zahra, ya fi ka cimma Allah kana musulmi ko ka kashe buzu nawa da sujada in kana ga kyamar Imam Ali. To Allah ya tsare mu daga kiyayya Ahlul Bait. Ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad.